Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Shirin safe na BBC Hausa za ku ji. Wani binciken hukumar lafiya ta duniya ya yi hasashen cewa kusan mutum miliyan 250 ne za su kamu da cutar corona bana a Afirka. An gargaɗi Amurka da cewa tana iya tsunduma cikin wani hunturu mafi muni a tarihinta na wannan zamani, matuƙar ta gaza inganta matakan yaƙi da annobar corona. Kwamishinan jihar Kano da aka sallama daga aiki bisa zargin yin murnar mutuwar mai corona a Najeriya, ya ce ya yi nadama a lokacin da ya fara samun sauƙi daga cutar.
In ta riƙe mutum, to lallai tana tsananta ƙwarai da gaske. A cikin kwanakin da na yi a ICU, na kwana da safe na tashi da gawa a gabana ya fi sau biyu.
Maji halin da ya shiga. Yayin da hukumomi ke kartar ƙasa da lasar takobin sa kafar wando guda da 'yan fashin daji a sassan arewacin Najeriya, mutanen da hare-haren ke shafa na ci gaba da kwana cikin jimami da takaici.
Yau ƙauyawa noma ya buwaye mu, kiwo ya buwaye mu, mahara ne ke zuwa kan masuna, kowane zai zo akalla da mutum biyu ko uku goye, kuma kowanne bindigan shi. A kore dabbobin gari, a zo a ƙone wurare, a kama mutane a tafi da su, a fasa shaguna a tafi dukiyoyi.
Za mu ji ƙarin bayani. Duka waɗannan da ma wasu rahotannin za su zo muku, amma sai na karanto labaran duniya. Sunana Muktar Adambawa. Masana kimiyya na hukumar lafiya ta duniya sun ce kusan mutum miliyan 250 ne ke iya kamuwa da cutar corona a Afirka cikin wannan shekara. Nazarin su wanda aka wallafa a mujallar BMJ Global Health ya ce tsakanin mutum 150,000 zuwa 190,000 ne kuma ke iya mutuwa sakamakon COVID-19 a Afirka. Binciken ya ce mutum miliyan 5.5 kuma za su buƙaci kulawar asibiti, lamarin da ka iya fin ƙarfin harkokin kula da lafiyar da tuni ke fama da cutukan malaria da tarin TB da ƙwayar cuta mai kare garkuwar jiki.
The virus has been slow to spread in Africa compared to other parts of the world, but there are fears that if and when it takes hold, the continent will be unable to cope.
Wakiliyar BBC ta ce ƙwayar cutar na tafiyar hawainiya wajen yaɗuwa a Afirka idan an kwatanta da sauran ƙasashen duniya, amma ana fargabar idan ta fantsama, nahiyar ba za ta iya da ita ba. Tuni dai cutar ta kunna kai cikin sansanonin mutanen da rikici ya raba da gidajensu a Sudan ta Kudu. Sama da mutum 300,000 ne yanzu suka mutu a faɗin duniya sanadin coronavirus, kamar yadda alƙalma daga cibiyoyi da dama suka nuna. Fiye da kashi ɗaya cikin huɗu na mace-macen sun faru ne a Amurka. Sauran ƙasashen da cutar ta fi ƙamari cikinsu akwai Birtaniya da Italiya da Faransa da Spaniya. Haka zalika sama da mutum miliyan 4.400 ne aka tabbatar annobar ta harba a faɗin duniya. Rukunin wasu jarirai fiye da 35 ne da aka haifa ta hanyar uwar goyon ciki a Ukraine ke can an bar su suna ta walagigi saboda tarnaƙan da aka sanya na corona sun hana iyayensu zuwa su karɓa. Masu reno da ma'aikatan jinya ne ke can suna kula da waɗannan jarirai sabbin haihuwa a wani otal da ke Kiev, babban birnin ƙasar. Ukraine da ta rufe kan iyakokinta bayan ɓarkewar annobar corona, lamarin da ya sa da wuya iyayen su iya karɓar jariran.
I make a video call with my wife 1 hour to see the baby. It's the only.
Uban ɗaya daga cikin jariran kenan, Rafa Ayers, yana cewa na yi amfani da kiran waya na bidiyo da matata don ganin ɗanmu. Abin da zan iya yi kenan na faranta mata rai, akwai wahala. Wasunsu sun samu izini na musamman don zuwa su ɗauki 'ya'yan, amma da yawansu sai dai su gana su ta bidiyo. Labaran duniyar na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Wani mai kwarmata bayanai kuma masanin ƙwayar cutar virus ya yi gargaɗin cewa Amurka na iya fuskantar hunturunta mafi muni a tarihin wannan zamani, matuƙar ta gaza inganta matakan yaƙi da annobar corona. Dr. Rick Bright ya faɗa wani kwamitin majalisar wakilai cewa sake bijiro corona gami da murar da akan yi duk shekara na iya haddasa cutuka da mace-macen da ba a taɓa gani ba. Kafin shugaba Trump ya kore shi daga aiki cikin watan jiya, Dr. Bright ya jagoranci hukumar samar da magungunan yaƙi da kuma hana kamuwa da corona. Ya ce an kaskantar da shi ne saboda ya bijirewa ƙoƙarin yayata amfani da wani maganin zazzaɓin malaria da Mr. Trump ya yi ta nacin cewa zai iya kashe cutar.
Shugaba Trump ya bayyana bahasin Dr. Bright a matsayin wani fusataccen ma'aikaci. Gwamnatin Birtaniya ta ce tana buɗe ƙofa don ganin yadda za a koma harkokin ƙwallon ƙafa na ƙwararru a Ingila cikin watan gobe. Bayan wata ganawa da hukumomin ƙwallon ƙafa, sakataren al'adu Oliver Dowden ya ce an samu ci gaba kuma suna duba yiwuwar samun ƙarin kafar da masu sha'awar ƙwallo za su iya kallon wasannin kai tsaye. Ranar 13 ga watan Maris ne aka jingine gasar Premier Ingila, kuma akasarin kulab-kulab da suna da sauran wasa kamar tara a gabansu. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tuma Dalla, kuma zan faro shirin ne daga ƙasar China, inda gwamnatin ƙasar ke yin wani gagarumin shiri na gwada dukkanin jama'ar Wuhan, birnin da cutar COVID-19 ta fara ɓulla a duniya. Wannan sanarwa ta zo ne bayan samun mutum shida a cikin birnin sun kamu da cutar. Karin farko kenan tun a cikin watan jiya. Hukumomi sun yi alkawarin gwada mutum miliyan 11 cikin kwana 10 tun da farko. Kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoto da Sani Aliyu ya haɗa mana.
A ƙarshen watan Afrilu, gwamnatin lardin Hubei ta sanar da cewa tana gwada mutane 63,000 a birnin Wuhan a kowace rana. Amma zuwa ranar Lahadi 10 ga watan Mayu, wannan adadin ya ragu zuwa ƙasa da 40,000 a kowace rana. Akwai cibiyoyin gwaje-gwaje sama da 60 a faɗin birnin, kamar yadda jaridar Hubei Daily ta ƙasar ta rawaito. Saboda haka dukkan waɗannan cibiyoyin na iya gudanar da gwaje-gwaje 100,000 a kowace rana ne kawai. Wataƙila wannan ne dalilin da ya sa hukumomin birnin suka nuna cewa ba za su fara dukkan waɗannan gwaje-gwajen a cikin waɗannan kwanaki 10 ba na bai ɗaya, wanda ke nufin kowace gunduma za ta kammala aikin gwajin a cikin kwanaki 10 daga ranar da ta fara kenan. Sai dai a cewar wani rahoto na kamfanin dillacin labarai na Reuters, zuwa ranar 13 ga watan Mayu, yankuna biyu kawai cikin gundumomin birnin 13 ne suka fara aikin. Babu shakka China na iya samun gagarumar nasara, irin nasarar da ta samu lokacin da ta gina sabon asibiti mai gadon mara lafiya 1,000 a kwana 10. Ko ma dai wace hanya China ta bi, da wuya ta iya cimma wannan burin na gwajin mutum miliyan 11 cikin kwana 10 kacal.
A gaida Sani Aliyu. Idan muka je Najeriya kuma, yau masu cutar corona a ƙasar ya haura 5,100 bayan sake gano mutum 193 a jiya da suka kamu da cutar. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya ta ce a cikin masu corona 5,162, mutum 110 sun warke kuma an sallame su jiya Alhamis. Yawan waɗanda suka warke daga annobar ya kai 1,180. A Legas, jihar da tafi yau masu fama da cutar, sabbin alƙaluma sun nuna cewa an sake samun mutum 58 da corona ta harba. Haka kuma mutum 46 sun sake kamuwa a Kano. Zuwa yanzu akwai masu corona 753 a jihar. Ita ma makwabciyarta Jigawa masu corona 35 ne suka karu. Haka zalika cutar ta yi ajalin mutum uku cikin sa'a 24 da ta wuce. Yanzu yawan mutanen da cutar ta kashe a Najeriya a hukumance 167. To har yanzu dai a Najeriya, a yau ne ake sa ran za a sake buɗe wasu masallatan Juma'a cikin wasu jihohi bayan matakan rufe su da aka ɗauka don gudun yaɗuwar cutar corona. Mahukunta sun gindaya ƙa'idojin kariya waɗanda suka ce wajibi ne a yi aiki da su yayin sallah a masallatai da sauran wuraren ibada. Kamar yadda za ku ji cikin rahoton Ibrahim Isa.
Mahukunta a wasu jihohin da ke arewacin Najeriya sun ba da umarnin buɗe masallatan ne bayan sun gamsu cewa sannu a hankali ana samun karuwar wayewa a tsakanin al'ummomi dangane da hanyoyin kaucewa cutar corona, wadda a farkon bullar annobar wasu suka yi ta kaulani game da gaskiyar wanzuwarta. Jihohin Borno da Jigawa na cikin jihohin da suka sassauta dokar hana fita da yin taron. Don haka a yau ake sa ran za a ci gaba da yin sallar Juma'a a tsakanin al'ummomin musulmi da ke waɗannan jihohin. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Zulum, ya ankarar da musulmin jihar su dinga tunawa cewa a wannan lokacin suna fama ne da annoba iri biyu, wato da annobar corona da kuma annobar Boko Haram. Don haka akwai buƙatar su yi amfani da lokutan sallolinsu na asham da tsayuwar dare ko tahajjudi wajen yin addu'ar neman kariya da kuma ƙarshen su. Shi ma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya da takwaransa na jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri dukansu sun sanar da sassauta dokar hana fita da yin taro a jihohinsu. Don haka an ba wa al'ummomin jihohin damar zuwa masallatai da coci-coci, kuma sassaucin ya sa an buɗe manyan kasuwannin dabbobi da ke jihar Adamawa.
amma da sharaɗin za a bi ƙa'idojin kariya daga cutar corona.
Ba daidaita ba haɗa kafaɗa. An yi shaidar ko ina wurin da mutane za su tsaya.
Shi ma gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar ya jaddada muhimmancin bin ƙa'idojin kariya a masallatai ta yadda sassaucin zai ɗore.
Kowa an masa tsaya kafin ma su kuma za a ba da tazara ta mita 2 tsakanin juna, kuma kowa zai shiga masallaci sai ya sa abin rufe fuska. Limaman sun ba da wurare da aka ajiye ruwa da sabulai wanda za su shiga masallacin za su wanke hannu kafin su shiga, kuma yawancin duk masallacin kafin sallar Juma'a ana masa feshi.
Bayanan da ke fitowa daga bakin al'ummomin jihohin na nuna cewa suna maraba da sassauta dokar hana fitan. Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu shine babban limamin masallacin Juma'a na fadar Sarkin Dutse.
Wannan mataki ne da muna fata ya zama zai sassaita halin da al'amura suke gudana a kansa, domin mutane tuntuni suna damuwar a ba da dama a yi sallar. To girmama wannan da kuma godiyar da za a yi ta wannan dama da aka bayar shi ne a ɗauki matakan lafiya ɗin wajen yadda za a haɗu da juna wajen wannan ibada mai muhimmanci.
Sai dai har yanzu ba a sassauta dokar hana fita a wasu jihohin arewacin Najeriya ba ta yadda za su fara zuwa masallatai da sauran wuraren ibada a jihohi irin su Kaduna da Kano. Mahukunta dai na danganta jinkirin da karuwar da ake samu ta masu harbuwa da cutar corona, ko da yake akan buɗe waɗansu wurare don bawa jama'a damar sayan abin masarufi. Kuma buɗe masallatai a wasu jihohin ya sa wasu malamai a Kano suna jaddada buƙatar ɗaukar irin wannan matakin a tasu jihar. Sheikh Abdullahi Garangamawa babban limamin masallacin Juma'a ne a sabuwar Gandu da ke Kano.
Tintini ma muke buƙatar wannan, ba ma sai wata jiha ta fara ba. A hankalce ma ya aka yi aka saki hanyoyi zuwa kasuwanni, kai akan titi ma cuɗanyuwar da ake yi ya fi na masallaci idan aka ban mu mu buɗe masallaci mai sallar Juma'a, sallar tarawih.
Batun rashin bin ƙa'idojin kariya irin su ba da tazara da sanya takunkumi ko makarin fuska na cikin ƙalubalen da ake fuskanta a Najeriya tun lokacin da gwamnatin tarayya ta fara sassauta dokar hana fita. Don haka ne ma mahukunta a jihohin da suka sassauta dokar suke cewa sassaucin zai ɗore ne kawai idan masu zuwa masallatai da sauran wuraren ibada suka nuna sun fahimci ƙa'idojin suka kuma bi su sau da ƙafa. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
Tumadala, tsohon kwamishinan ayyuka a jihar Kano da ke Najeriya, Injiniya Mu'az Magaji, wanda aka sallama daga aiki bisa zargin yin murna bisa rasuwar marigayi Abba Kyari, amma daga bisani ya kamu da cutar corona, ya zanta da BBC. A makon nan ne dai Injiniya Magaji ya sanya hotonsa a shafin Facebook yana cewa an fito da shi daga sashen kula da masu matsananciyar jinya. Haruna Ibrahim Kakangi ya fara da tambayar tsohon kwamishinan yadda ya ji lokacin da ya kamu da corona.
Mu kuma misali, ni lokacin da ta same ni, ta same ni a wato matsanancin hali, irin amai, gudawa, zazzaɓi, har sanda aka kawo ni wannan guri a cikin hali na ranga-ranga. Na zo har na shiga ICU. Wannan cuta gaskiya ce, idan aka yi rashin sa'a ta haɗu da wani larura a ciki, to in ta riƙe mutum to lallai tana tsananta ƙwarai da gaske. Ina so in tabbatar muku cewa a cikin kwanakin da na yi a ICU na kwana da gawa, yawa irin matsanancin hali, to na kwana da safe na tashi da gawa a gabana ya fi sau biyu.
Wato kamar wurin da ake lura da mutane waɗanda suka shiga mummunan yanayi matsanancin.
Amma alhamdulillah ni halin da nake ciki yanzu na fito daga wannan matsanancin hali na inda wani lokaci ma sai an taimaka maka da iskar da za ka shaƙa.
To kamar ya ka ji a lokacin da ka kamu da wannan cuta?
Ni dai ta fara min da zazzaɓi ne. Da farko za ka ji kamar ko malaria ce ko tari ne. To amma saboda bayanai da yi cewa da mutum ya ji wani abu daban. To ni na fara ne yayin da wato na shiga wani matsanancin rana da azumi kamar zan suma. To daga wannan daren sai kuma jikin ya zama kamar ya yi zafi. To sai na kira waɗannan jami'ai na hukuma. Aka zo aka ɗauki sample, to sai suka ba da shawara in yi isolating kaina. To daga kuma nan alhamdulillah sai ma na je akwai isolation center a asibitin Nasarawa kafin result ɗin ya fito. To kwana 2 a asibitin Nasarawa isolation center result ɗin ya fito, aka tabbatar ita ce, aka kawo ni a lokacin jikin ya yi tsanani ƙwarai.
Wani abu da ya sa sunan kan ce ya karaɗe Najeriya lokacin nan shine bayan rasuwar shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa, inda aka ce kamar Ka nuna farin ciki akan wannan al'amari. Menene gaskiyar wannan magana?
Eh, amma ka san akwai kasida na rubuta wacce an buga ta a jaridu kuma an yi bayani cewa rashin fahimta ce. Wato abin da a lokacin ne magana akai shine shi Abba Kyari a matsayinsa na babban ma'aikaci, kuma Allah Ubangiji ya ɗauransa a cikin irin wannan hali na annoba. Kamar inda Sheikh Pantami ya faɗa a lokacin jana'izarsa, to duk wanda ya mutu a cikin wannan hali ya yi dace, ya yi shahada. To wannan shine na faɗa, sai ake tunanin kamar ina munna cewa ya rasu. Wannan musulmi ne zai yi munna mutuwar ɗan adam ma ba wa ɗan uwansa musulmi.
To ai kamar kila in aka lura da yadda aka ga kana ta jere waɗannan bayanai da ka dinga yi a shafin Facebook.
Wannan ba daidai ba ne. Akwai abin da ya sa yau wato bayanin na biyun shine shi matsalolin da ke da ofishin shine muke ba da shawara, don mun daɗe muna bayani akan tsari na demokuraɗiyya. Yana da kyau ofishi irin na chief of staff ƙarfinsa bai zo ya fi ƙarfin ministoci da sanatoci da 'yan majalisar da jama'a suka zaɓa ba.
To kamar a yanzu misali, ganin irin yadda aka dinga cece kuce da kuma halin da ka tsinci kanka a yanzu, ko akwai wata nadama misali da kake yi?
Ai duk ɗan adam in ya shiga wani hali to ya kamata ya ja baya ya yi ko darasi. Akwai darasussuka ƙwarai da gaske da na koya, wasu na darasin siyasa, wasu na ma'amala, wasu kuma na rayuwar zamantakewa gaba ɗaya, wani kuma tsakani ma da mahalicci.
Injiniya Mu'azu Magaji, tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Kano. To wani ɓangare na mutanen da aka gano sun kamu da cutar corona su ne almajirai a wasu jihohi.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, ɗaya daga cikin batutuwan da suka taso a ci gaba da yaƙi da cutar corona shine yadda gwamnatocin jihohi ke kwasa almajirai suna mai da su jihohinsu na asali a matsayin matakin hana yaɗuwar cutar. Duk da cewa jihohi irin su Kaduna sun yi zargin wasu daga cikin irin waɗannan almajirai da aka mayar jihar daga jihar Kano na ɗauke da ƙwayoyin cutar. Wasu 'yan majalisar tarayya sun gabatar da ƙuduri na a dakatar da gwamnonin jihohin daga kwashe almajiran.
Abin da ake wa shine kwashi almajiranka an shi ga naka ban mun nawa. To amma almajiran da ke nan jihar fa, me aka yi musu, me aka tare da musu? Abin da muke ta kira dama, wannan tsarin a gyara shi, a inganta shi.
Sannan kuma ita ma'aikatar lafiya ta tarayya ta kula da lafiyar yaran nan. Sannan kuma muna roƙo cewa su gwamnonin su sake duba wannan ilmi na almajirai, su san cewa akwai yadda za a yi a gyara shi yadda kowa zai ji daɗinsa.
Koya kuke kallon wannan harka ta almajiranci, kuma waɗanne matakai suka kamata a ɗauka na kawo gyara a cikinta? Wasu kenan daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
To idan an jima ne dai da maraice, yanzu ƙarfe 7 saura minti 13 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, Kamaru da Chadi. Amma a Ghana 6 saura minti 13. Daga nan sashen Hausa na BBC kuke sauraron shirin safe. A shafinmu na intanet bbchausa.com, nan ma kuna iya sauraron mu ko da yaushe, kuma muna wallafa sabbin labarai har da bidiyo. Gaba a cikin shirin za mu ji tsare-tsaren da aka yi don wasannin da za a ci gaba da yi na gasar Bundesliga a gobe. To har yanzu muna Najeriya, inda shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya jagoranci taron majalisar tsaro ta ƙasar jiya, wanda ya tattauna kan hanyoyin daƙile matsalolin tsaro sabida tsafin da ke addabar wasu jihohin Najeriya. Shi ne dai taro na farko tun bayan ɓarkewar annobar corona, inda aka tattauna matsalolin tsaro musamman a jihohin Nasarawa da Kaduna, waɗanda a 'yan kwanakin nan ke fuskantar mummunar barazanar 'yan bindiga. Malam Garba Shehu shine babban mataimaki na musamman ga shugaba Buhari kan watsa labarai. Ga kuma abin da yake cewa game da abin da hafsoshin tsaron ƙasar suka tattauna da shugaban.
Sun sanar da shugaban ƙasa cewa sun yaye dubbai na sojoji mayaka, wato na 'yan kota kwana waɗanda suke ce ma special forces. Za a tura su aiki don su ceci jama'a daga waɗannan fitinu da ake fama. Sojojin sama sun sanar da shugaban ƙasa sun samu sababbin jiragen yaƙi, kuma wasu ma suna tafe. Waɗannan duk abubuwa ne da aka ce za a aika da su waɗannan sassa da fitina ta damun al'umma. Shawarar da aka tsaida shi ne gwamnatin shugaba Buhari za ta mai da hankali Sosai akan wannan fitina ta 'yan ta'adda da kuma masu satar mutane domin karɓar fansa. Ya nemi duka sassan nan na mayaka na Najeriya da su zo masa da me suke buƙata wajen mutum da za su yi aiki da kuɗaɗe da suke da buƙata. Ya ce a shirye yake kashe ko nawa ne. Wayannan abubuwa fa dole a tashi a magani.
Malam Garba Shehu kenan. To sai dai an yi taron ne daidai lokacin da mazauna wasu jihohin arewacin Najeriya ke ci gaba da kokawa kan matsalar tsaro da ta'addabi yankunansu. Ga abin da wasunsu suka shaidawa Abdulsalam Ibrahim Ahmad.